أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin tarbiyya. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan abubuwa guda 20 da muka ce za mu kawo wanda suka shahi wato tarbiyya, wanda suna taimaka ma mutum ga wanda yake kula da su a ɓangaren tarbiyyar iyalan shi, musamman ma ƙaramin yaro. Mun ɗauko abubuwa guda 10, sura guda 10 da suka rage. Na farko dai mun ji cewa mutum ya riƙa yaba ɗan shi a kowane lokaci, ya riƙa yaba mishi ga ƙoƙarin da yake. Na biyu ce kada ka sanya shi ya riƙa jin shi ba kowa ba ne ko ba komi ba ne, bai iya aikata wani abu da kanshi. Na uku ce kada ka wato ka ɗora ce mai wani ɗan yi mini kaza, kana lallashin shi misali in ka ɓata mishi rai. Na huɗu ya ce kamar ka riƙa mu'amalanta shi kamar matsayin shi yadda shike, kaka yana ƙaramin yaro ka ɗora shi akan abin da yake na mayya ne, ya yi ƙarfin shi ko matakin da bai kai gare shi ba. Na biyar shine suka ce ka taimaka mishi akan ya riƙa wato faɗin ra'ayin shi ko ya riƙa kawo nashi wato tunanin shi da fikirar shi akan abin da yake ganin wato zai iya yi a rayuwar shi. Na shida, sai ka riƙa taimaka mishi wato a lokacin da ka ga yana wasu al'amura wanda ya sa wani abu a ran shi yana buƙata, sai ka taimaka mai domin cimma wannan buƙatar tashi. Na bakwai, ka sanya shi ya zama wato a cikin gida yana da wani aiki da zai riƙa tsayuwa da shi, misali ka bashi wani aiki ko rubutu ko karanta wasu abubuwa ko dai wani abu da zai riƙa yi wanda zai taimaka mai a rayuwar shi. Ka bashi wani abu, kar ka bar shi yana tafiya a haka bai da wani abu da ke gudanarwa. Na tara shine suka ce ka koya mishi abubuwa wanda suke na wato ci gaban rayuwa wanda za su ƙarfafa mishi rayuwar shi ko ƙwaƙwalwar shi ko kuma karatu da yake yi ko wani abu da kake ganin wato shi ne abin da yake buƙata, sai ka ɗora bin hanyoyin da za ka tallafa mai ga duk wani abu da zai taimaka mishi a cigaban rayuwar shi, cigaban karatun shi da duk wani abu da zai wato ƙarfafa mishi tunanin shi kenan. Wannan su ne abubuwa da muka ji wato guda tara. Ga na 10 na ƙarshe da muka yi wancan lokaci, ya ce shine ka ƙarfafa mishi akan ya riƙa tambayar wani abu da bai sani ba. Misali ina da wani abu da ina so buƙaci wani abu, sai a ce idan ka buƙata ka tambaya, ko wani abu da baka gane ba ka yi magana a kai. Misali ya tambaye ka, ka bashi amsa, ko mamashi ta bashi amsa akan wasu abubuwa, misali akan abin da ya shafi makaranta ko wani abu da ya shafi wasu abubuwa na ci gaban shi. Ana bashi amsa wasu abubuwa ko ana cewa ya tambaya a bashi amsa, ko shi a riƙa tambayar shi ga wani abu mai fa'ida sai yana ba da amsa. Misali abubuwa da suka shafi addini, a tambaye shi wanda ya sani ba da amsa, wanda bai sani ba sai a gyara mishi a bashi amsa. Almuhimmu dai ka tsara ma yaro wani abu da zai amfane shi a rayuwar shi har zuwa girman shi. To wannan su ne abubuwa guda 10. Sauran 10 da suka rage shine za mu ji yanzu. Ya ce abu na 11 shine ka riƙa cika ma yaro alƙawari duk lokacin da ka ce zan yi maka wani abu, to ka yi ƙoƙarin yi mishi wannan abu. Ka ce zan baka wani abu, to ka bashi. Zan sai ma kaza, ya ga ka sai mai. Za mu tai tare da kai wuri kaza, ga ka je da shi. Yaro na son duk abin da aka ce za a mai a yi ƙoƙarin kamantawa, sai ya ɗauka abin da gaske ne, kai ya ɗora ganin ƙarya ake mishi. Abu na 12 suka ce ka karantar da shi wato ya riƙa aiki domin ci gaban al'ummar shi. Karatu yake, ka ƙarfafa mai gwiwa cewa ka yi karatu wane don ka zan abu kaza, ka zan wane kaza, ka zan shugaba kaza ko mai ilimi kaza, ka taimaki al'ummarka, ka taimaki ƙasarka, ka taimaki yankinka. Ka sa mai ƙwazo da himma da son yin wani abu don cimma wata manufa kenan, sai ka ƙarfafa mishi akan wannan. Shine abu na 12. Na 13 suka ce wato ka ɗora ba shi dama da duk wasu hanyoyi da zai bi wato akan wani al'amari da yake so yi. Yana ƙoƙarin kasa ko wasu yara suna da abin da ake ce ma mawahib ko mawhiba, abin da za a ce mishi baiwa kenan da Hausa. Yaro mai baiwa yana da baiwa yin wani abu. To da kaga yaron kana da wata fikira, wani tunani, wani baiwa na wani abu, sai ka riƙa ƙoƙarin aza shi ga wannan abun, kana ƙara bi mishi hanyar da za ta taimaka mishi. Misali baiwar karatu ce gare shi, a baiwar yin wasu abubuwa ne ya haɗa su, kamar masu fikira ta ƙera wani abu. Za ka samu yara da dama yanzu wani yaro ya taso da son ƙere-ƙere, wani da son abu na karatu, bincike da sauran. Sai ka riƙa bin hanyar da za ta taimaka mishi ya cimma wannan tsarin da ya kama kenan. In yana da wata baiwa sai ka taimaka mai akan cimma wannan Wato buri na shi ya cimma baiwar tashi domin ta amfane shi, ta amfani al'ummar da yake tare da ita. To sai abu na 14 suka ce ka riƙa kawo mishi ƙissoshi da labarai na wasu abubuwa, misali labaran abin da ya gabata a lokutan baya, ko rayuwar ka kai, ko rayuwar magabata, ko rayuwar wasu mutane masu wani al'amari da wani sha'ani. Kana ba shi wani labari, wani abu da ya gabata, wanda wannan abun idan aka bi shi yana taimaka mutum ya samu ci gaba a rayuwar shi. Ƙissoshi masu amfani, masu wato fa'ida. Kana ba shi labarin wani abu mai amfani, sai ya riƙa tasowa da son tarihi da kuma bibiyar labarin abin da ya gabata wanda zai amfane shi, tarihin magabata, tarihin wasu masu ƙoƙari a rayuwa ko addini ko a wani al'amari. A abu na 15 sai suka ce ka riƙa sanar da shi ta yadda zai riƙa nuna abin da bai so ba. Duk lokacin da aka yi wani abu na kuskure, ya ga abun bai yi ba, to ya riƙa nuna rashin amincewar shi. Misali, kada ya zamo mai taƙalidi, ko ni an ka ce zai ce eh. Akwai abin da ba daidai ba ne ko bai yarda da shi ba, to ya nuna wato shi ma na da ra'ayi akan abu. Misali, a zo wani ya ɗora shi ga wani abu wanda ba mai kyau ba ne, to ka fahimtar da shi cewa duk lokacin da aka zo ma da wani abu ba mai kyau ba, ko baka yarda da shi, baka gane shi ba, to ka ƙi amincewa da wannan abu, ka nuna rashin gamsuwarka da shi. Kada komai aka ce ka bi haka kawai. A kai ma ka zan kana da naka tunanin da za ka iya wato gane abun da ya kamata a yi da wanda bai kamata ba. Kar ka zama mai taƙalidin mutane, komai sun ka ce haka shi kenan. To sai yaro ya taso shi ma na da wayewa ta rayuwa kuma da ta addini, zai iya binciko abu da kanshi, zai iya ƙoƙarin sanin abu ta hanyar wato ya bincike da kanshi. Wannan shine na 16. Na 15, wato sai na 16 suka ce ka koya mishi, ka sanar da shi yadda rayuwa take kasancewa. Wato ba komai ba ne ka ƙudura za ka iya cin mishi. Akwai samu, akwai rashi, akwai cimma nasara, akwai faɗuwa da sauransu. Da duk wani abu na rayuwa ka sanar da shi cewa rayuwa haka take, yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka, kenan tana jujjuyawa ne. Kada ya zamo komai ƙudurta a ran shi ce sai ya samu wannan abu. A idan dai ka samu bakin abin da ka samu na rayuwa, wanda ka samu na rayuwarka, na buƙatar ka, to ka haƙura da shi, kada ka ɗora ma kanka abin da ya yi ƙarhinka. Domin kuma ko da ya ɗora ya kama wata hanya ta wani abu sai bai cimma wannan abun ba, sai ya kama wata hanya ta daban. Misali, a ce karatu ne shike, yana lakwal misali, kada ya ce dole sai ya zama ma'aikacin gwamnati ko dole sai in ya wannan karatun zai samu hanya. A ya zo ya buga, ya buga, karatu bai ba na boko, sai ya bari, sai ya shiga kasuwa, ya kama wata harka ta sana'a, ya kama wani aiki, ya kama wani abu wanda zai amfane shi da rayuwar shi. Kenan akwai irin wannan, kada a ƙarfafa mai kullum dole wannan abun kawai ake so ya zama. Misali, masu cewa sai muna so ka zama kaza, ka zan shugaban ƙasa, ka zan gwamna, ka zan waye, sai a ce dole sai ya ta wahala, ya ta kashe kuɗi, yaro bai da ƙoƙari ga karatu, sai a ce dole haka ake so ya zama. To kun gwada karatu bai ba na boko, sai a ɗora shi ga wani aiki ko ta sana'a, sai a ƙarfafa mishi akan wannan, musamman kuka ga abin da ya ƙwarewa akan shi, sai a taimaka mishi akan wannan. Abu na 17 a gurguje shine ya ce ka riƙa nuna mai lokacin da ka yi mishi ba daidai ba, ka ba shi haƙuri, ka lallashe shi, ka nuna kaya ba daidai ba. Ko da kai kai kuskure, suka ce ya haƙuri ɗana, ni abin da na faɗa ashe kuskure ne, ko na fahimci ba daidai ba ne, ko abin da na ce ma ɗazu kaza ne, ga yadda daidai take. Kada ka zamo ka nuna mai kullum kai a gaba, ko kuma dole sai ya abin nan kinka, sai ya bi ko da ba daidai ba ne. A in aka yi daidai ya bi, idan aka yi kuskure sai ka nuna mishi to kaza kuskure ne, kada ka bi ni akan wannan, kuma ka ba da haƙuri, ka ba da nuna cewa kai ne kai kuskure misali. To wannan yana da kyau, ka nuna mai za ka iya kuskure misali, ba kullum kake aikata daidai ba, kana iya kai kuskure ko ka yi daidai, ya dai bi duk inda ya samu gaskiya ya bi kawai. To wannan shine abin da suke cewa. Wato sai suka ce ka sanya mishi wani wuri wanda za ka riƙa kawo mishi wata kyauta ta bazata, abin da suke ce ma mafaji'a. Kawai bai san da abu ba sai ga an kawo mai. Misali, ya ci wata jaraba a makaranta, kawai sai ka ƙyale, sai ka zo ka so wani abu sai ka kawo, bai sani, kawai sai ya ga ka zo mai da belo, ya kawo wani abu da yake buƙata. To wannan mafaji'a tana birge yaro. Ya wani ƙoƙari sai ka zo mai da wani abu da zai birge shi. To yana son wannan. Sai abu na 19 a gurguje, sai suka ce ka yawaita aza shi ga hanya ta karatu Alkur'ani da bibiyar littattafai da karatunsu da bincike. Ka dai tsara mishi hanya ta neman ilimi. Sai abu na 20 a gurguje shine ka ba shi labari cewa kana son shi, kana ƙaunar shi, kuma duk lokacin da abu mai kyau ka riƙa rungumar shi.